Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka, Hikima TV. Idan wannan shine zuwan ka na farko, muna roƙon ka danna mana alamar subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma ka riga da ka yi subscribe, to kana mana like akan bidiyon mu, sannan kuna sharing ɗinsa zuwa wasu abokan ku domin su ma su amfana. To, a cikin wannan bidiyo za mu muku bayani ne akan wannan tsari da aka taɓa cikewa na Nigerian Youth Investment Fund, wanda a kwanakin baya na kawo muku bayani akan yadda ake cire, yadda ake cike shi, wato tallafin da ake ba da amma kuma na bashi. To, mutane da dama, duba da mutane da dama inda suke ta bibiya ta akan har yanzu ban ƙara wani sanarwa akai ba tun lokacin da na kawo yadda ake rijistan sa, za a je a yi rijista, tun daga lokacin ba a ƙara samun wani ƙarin bayani daga gare ni ba. To, hakan ta sa na ɗan yi bincike ne akan sa, sannan daga baya duk abin da suka ƙara sanarwa shine na ce zan sanar insha Allah. To, a yanzu alhamdulillah akwai wasu abubuwa guda uku wanda nake so na sanar game da shi wannan tallafi na bashi da za a bayar na Nigerian Youth Investment Fund, wanda aka yi abbreviation ya aka yi wannan sai koma NYIF, wanda kun riga da kun gane shi, tallafin da wanda ake bawa ɗan shekara 18 zuwa, wanda daga ɗan shekara 18 zuwa 35 suna samu damar yin rijista na wannan tallafi. Idan ba ku manta ba, a baya na kawo muku bidiyon su. Yanzu ga bayanin nan cikin rubutu, zan muku bayanin sa, sannan kuma zan sa wannan rubutu a cikin description, sai ku duba sai ku gani yadda abin yake. To, kamar da yadda kuka sani, wannan tallafi da aka ware za a ba da na bashi an yi shi ne domin matasa. Gwamnatin Najeriya ta ware waɗannan kuɗaɗe domin a tallafawa waɗanda suke da sana'a da kuma waɗanda ba su, domin dogaro da kansu, wanda a baya na yi. To, da farko dai idan ka yi rijistan shi wannan kamfani ko kuma wannan bashi, so shikenan, sai ka jira abu na biyu wanda zan yi bayani a nan gaba kenan. Idan ka yi na farko, to za idan baka yi ba, so za ka iya shiga wannan link ɗin, gashi nan, wanda shi ma zan ajiye muku shi a description da comment na farko, sai ku duba, sai ku shiga ku yi rijista. To, abu na biyu kuma shine zuwa ga waɗanda suka cike shirin, gashi nan kamar yadda nake karantawa nan, zuwa ga waɗanda suka cike shirin ko kuma waɗanda suka yi online training suka samu certificate. To, kamar yadda kuka sani, shi wannan dama idan aka cike shi, a baya na ce muku bayan an cike, daga ƙarshe, daga step na gaba, za su tura muku da certificate, za su tura muku da message ne kan cewa a je a yi training. Idan kai training, so daga nan ne za su baka damar da za ka samu wannan tallafi na wannan bashin. To, wasu an tura musu sun je sun yi training din, wasu kuma har yanzu ba a tura musu ba. To, abin da yake faruwa shine akwai wasu jihohi da aka ware domin a fara da su a nan Najeriya, misali kamar irin su Kano, Kaduna, Gombe da sauran wasu jihohi na kudu dai, jihohi ko 10 ne, ban dai riƙe sunansu ba gabaki ɗaya. To, daga su aka fara. Saboda haka in kana ɗaya daga cikin training ɗin, za ka iya duba email ɗinka, ko kuma idan sun turo ma saƙon ka je ka yi training ɗin. Amma idan ba su tura maka ba, to babu damar ka je ka yi training ɗin. Saboda haka suka ba da dama. So yanzu idan sun tura maka ka je ka yi training, ko kuma idan ka yi training ɗin ko baka yi ba, ko kuma kana kan hanyar yi, to za ka iya duba wannan link ɗin, gashi nan, wannan wanda aka rubuta, gashi nan, wannan link ɗin gashi nan, zan ajiye muku shi ma a comment. Idan ka shiga wurin, za ka ga wurin da aka rubuta loan application, sai ka shigar da BVN ɗinka. Idan sun yi approve ɗin kuɗin da za su baka, to za ka gani. Idan kuma baka yi training ba, za ka ga sun ce ma "Sorry, you have not been training", wato idan baka yi training ba kenan, ko kuma wani saƙon daban. To, sai ka ƙara jira har zuwa lokacin da za su gayyace ka ka je ka yi wannan training ɗin. Kuma kuɗin da za su ba da daga 250,000 ne zuwa 500,000 za su ba da. Sannan sai abu na uku, waɗanda suka cike program ɗin, to yana da kyau su dinga duba email ɗinsu, domin ta nan ne kawai za a tura musu saƙon invitation zuwa ga training ɗin, wato online training ɗin da za a yi. Kuma sai sun tura maka sannan za ka samu damar halarta. Sannan kuma shi wannan training da ake yi, za a yi shi ne ta online, wato ta YouTube ko kuma ta Zoom application. Kuma wannan training ɗin kyauta ne. Za ka ga saƙo daga Ministry of Youth and Sport Development, saƙon da za su turo ma kenan, daga nan za ka gan shi. Sai karanta saƙon da kyau, ka bi shi step step domin ka fahimci saƙon, saboda idan ka tsallake ko da step ɗaya ne baka fahimta ba, to za a iya yin asara. To, da zarar ka ga wannan saƙon a email ɗinka, to ka gaggauta yin abin da suka umarce ka, wato ka je ka yi training ɗin. Za ka ga saƙon sun yi collaboration da Google Mind the Gap kenan. Abu na ƙarshe a nan shine, a yanzu kamar yadda kuka sani, saƙonni ta email ya sha bamban da yanayin yadda suke tura shi. Kamar yadda wasu za su yi ta jira su ga saƙo ya zo kai tsaye ta ainihin email ɗinsu direct ya faɗo. So wani lokacin saƙo bai fiye zuwa ta nan ba, musamman irin waɗannan saƙoƙan. Saboda haka yana da kyau ka riƙa duba irin su primary email kan email ɗinka kenan, su promotion a cikin email, akwai promotion wanda zan shiga nan gaba ku ga wajajen, sannan kuma su spam folder a cikin email, ko su important ko primary dai kamar yadda na faɗa farko. To, a irin nan sukan tura irin waɗannan saƙon wanda zaka ji an turo ma Saƙo a cikin email amma kuma kai baka gani ba. To irin waɗannan foldodi wanda lissafo kamar su spam, su important, su primary, su promotion, to yana da kyau kana ɗan duba su, domin kuwa waɗannan su ne ana turowa saƙo lokacin ba za ka ga notification kan cewa an turo maka wannan saƙon ba. Saboda haka idan ka san ka yi cike wannan abun, to sai ka je kana duba irin waɗannan akai-akai, domin suna tura lokacin da za ka yi training. Don haka a dinga duba waɗannan abubuwa da kyau da kyau, domin a nan ne za ka samu damar da su ce ma ka je ka yi training. Abu na ƙarshe a nan kuma shine ana so ka halarci training ɗin ne a kwanaki 4. Kowace rana za a yi training ne na awa guda, kuma ana so ka yi kamar minti 50 ne kana sauraron wannan training ɗin. Bayan kana sauraron sa kuma, gaskiya akwai ƙaruwa sosai da amfani a cikinsa. Kuma idan kana sauraron training ɗin, ba a so ka sauka ko a kira ka a waya ko dai wani abin daban ko ka kashe wayar taka. To idan kai haka, training ɗin zai dawo da kai baya, da awar da kai ta dawo da kai baya. To da ƙarshe za su tura maka da link bayan ka gama sauraron training ɗin, za su tura maka da link wanda za ka cike attendance a ranar, wato shaidar ka zo wannan training ɗin a ranar. Haka ma a rana ta biyu har zuwa rana ta uku duk za su tura ma form attendance kenan wanda za ka cike kenan. Idan kuma ba su tura maka a lokacin ba, to sai ka yi haƙuri ka ɗan ƙara jira, za su tura maka ta email ɗinka. Bayan kwana 2 za su tura maka ta email ɗinka. To bayan ka gama, to daga nan kuma su tura maka certificate ta email ɗinka. Shikenan, ka gama wannan training, sai kuma batun kuɗi. Shi kuma batun kuɗi a nan ne shine sai ka zo wannan link ɗin da na faɗa a farko, a wannan kenan, ba wannan na farkon ba, wannan na biyu, wannan wanda na ce za ka je ka duba matsayin da kake idan ka yi training ko baka yi ba. To za ka shigo gun ne kamar haka, yi wannan link ɗin kenan. To da ka shiga zai buɗe maka shafi kamar haka. Misali shafin zai buɗe, bari in kawar wannan abun, zai buɗe kamar yadda kuke ganin sa haka. To kamar haka shafin zai buɗe. Saboda haka bari mu ɗan jira shi ya kammala buɗewa. Yawwa, to da zarar ya buɗe, idan ka shiga wannan link da nuna, to za ka ga shafin kamar haka. Ga nan Nigerian Youth Investment Fund. To da ka buɗe shi, gashi nan za ka ga apply here. Misali wai idan za ka sake apply, nan kuma loan application. To nan wurin loan application, to anan za ka shiga loan application ɗin nan. Bayan ka shiga loan application, anan sai a baka dama ka sa BVN ɗinka. So yanzu za mu shiga loan application kenan. Kun ga kenan waɗanda suka yi training za su shigo nan ne su duba, domin anan ne za su ga kuɗin da za a ba su. Idan ma baka yi training ba kuma kana tunanin ko an tura maka ba tura ba, to sai ka shigo nan sai ka duba, sai ka sa BVN, za ka san you have not been training. To ko ba su tura maka saƙon ba ko kuma sun tura baka zo ka yi training ba. Saboda haka sai ka je ka duba email ɗinka. Na ga muku zan nuna muku foldodin da wani lokacin saƙo yake zuwa ba tare da kun san ya zo ba. Saboda haka shi wannan loan ɗin sai mu shige shi kamar haka, loan application. Dama na faɗa muku shi wannan abun bashi ne fa, ba wai kyauta ba ne, bashi za a bada. Saboda haka yanzu na shiga loan application ɗin, bari mu ɗan jira shi har sai. Yawwa, to gashi da zarar ka ya buɗe, za ka ga wurin da za ka sa BVN kamar haka. Gashi nan, bari in ɗan yi zooming ɗinsa. So anan sai ka sa BVN ɗinsa. Saboda haka yanzu bari in sa BVN ɗin nawa ku gani. Yawwa, yanzu gashi na sa BVN ɗina a ciki, na yi clicking ko na yi continue. Kun ga abin da ya nuna min: "Sorry, you have not been trained." Wato ban yi training ba har yanzu, ba su tura mu dama. Na gaya muku har yanzu wasu jihohin ba a fara ba. Ni wannan ina jihar Jigawa ne, to Jigawa ba ta cikin list ɗin waɗanda aka fara da su. Amma kamar irin su Kano da wasu jihohin za dai ku iya duba ku gani idan sun baku. Amma abu mafi muhimmanci shine kuna duba email ɗin naku, domin sun fara tura training. To wannan shine ɗan takaitaccen bayani akan wannan tsari na Nigerian Youth Investment Fund ɗin, wanda na yi bayanin yadda ake rijistan sa, kuma aka je aka yi rijista, kuma ake jiran a ji wani ƙarin bayani daga ganin. To yanzu ga ƙarin bayanin nan abin da suka yi. Saboda haka sai ku duba da kyau. Kamar yadda ga muku, wannan rubutu da nuna muku a baya zan ajiye muku shi a description, sai ku duba ku karanta shi. Abin da ba ku fahimta ba, za ku in kun saurari bidiyon kuma sai ku karanta anan, za ku ga link da komai da komai. Da haka yanzu bari in je email na nuna muku irin abin, irin inda email yake zuwa, saƙon email yake zuwa ba tare da kun sani ba. Misali da na shiga email, saboda suna turowa ne, ba mamaki wani sun turo mar shi bai ma sani ba, saboda wani lokacin ba irin ta nan direct suke tura ba. To misali da aka ce primary email, misali kamar nan kenan, to a nan wani lokacin email ɗin direct za ka ga saƙon a nan kan nan kenan. To wasu idan ka ga saƙo a nan, to wani lokacin suna tura ma shi ta notification. To wani lokacin ba ta nan za ka ga saƙo ba, sai ka shiga nan wurin. Idan ka shiga nan wurin, to kun ga primary email shine nan. Misali in ka shiga primary email, to a nan su ne waɗannan kenan. Idan baka gani a nan primary email ba, to sai ka duba, za ka iya ganin su a nan promotions. Kun ga har da saƙo guda biyar new wanda ban ma buɗa su ba. To sai ka shiga kamar haka. Kun ga nan ma baya cikin folder promotion, gashi nan dai kuna gani baya ciki, baya ciki. Amma na ce ku dudduba ne saboda ta iyo ko an tura muku dai ko wani abin. So idan nan ma baya nan, sai ku zo nan importance, nan ma saƙo yana iya zuwa ba tare da kun sani ba. Nan ma sai ku duba ku gani ko sun turo maka shi.
To kun ga nan ma dai ba su turo min saƙo ba, dama ni ban ci za su turo min ba misali. Sai ka duba kuma folder spam folder, nan ma sai ka duba ka ga ko wani saƙon ya shigo. So nan ma dai kun ga saƙon dai bai shigo ba, gashi nan dai kuna gani duk babu wani saƙo wanda ya shigo, sai wasu saƙunan daban daban. To wannan dai shine ɗan taƙaitaccen bayani akan wannan tsari kenan. Saboda haka sai ku duba wannan rubutun, na gaya muku yana kan description kenan ko comment na farko. Sai ku duba ku sake karanta da kyau da kyau, sai ku fahimci abin. Kuma wannan saƙon da za a turo muku akan email naku, za ku gan shi daga Ministry of Youth and Sport Development ne ko kuma daga can shi wanda za dai ku gani idan har an tura muku. Saboda haka wannan shine ƙarshe. Idan ba ku fahimci abin da wani ba, sai ku duba, sai ku mana comment domin mu ƙara muku ƙarin haske. Sannan kuma za ku iya share ɗin wannan domin wasu su amfana. Na gode, Allah ya sa mu dace.